Yana da kyau mu fahimci cewa lallai haɗin kan nan wajibinmu, kuma lallai shine ƙarfinmu, shine ɗaukakanmu. Dole mu ne mu yi, kuma ba mu son ya zama maƙiyanmu ne za su tilasta mu yi. Za mu yi ne domin addininmu ne umarce mu yi, domin ainihin in mun yi ibada ne. Saboda haka kira ga haɗin kan al'umma musulmi shi ma ibada ne.
Mu haɗe kanmu musulmi dukka, mu daina ƙabilanci, Shi'a, Sunna, Fulani, Hausawa, mu yi zumunci. La ilaha illallah, mu haɗe kanmu a musulunci. Tsarin Allah shine zai samar mana adalci. Mun nemi tsarin Ilahu akan sharrin mai makirci, musamman Turawan nan da suke mana zalunci. Sanadinsu a yau dukan al'ummar muna cikin kunci. Sun raba kanmu, muna ta kashe juna ba sassauci. Manzon Allah ya kafa al'umma mai inganci, Turawa kuma sun dora mu a turbar lalaci. Har ta kai yau musulmi baya kallon musulunci, sai dai Shi'arsa ko kuma sunna ko kwa kabilanci. Takan makiya Allah suka samu cikin zilla, jama'ar manzan Allah sun koma yin ɓatanci. Mu yi wa kanmu karatun ta natsu, jama'ar musulunci, Hausawa, Fulani, Shi'a, Sunna, duk ba bambanci. Mu musulmi ne, al'ummar annabi mai manzanci. Mu haɗe kai matsayin al'ummar annabi mai yanci. Mu haɗe kanmu musulmi duka, mu daina ƙabilanci, Shi'a, Sunna, Fulani, Hausawa, mu yi zumunci. La ilaha illallah, mu haɗe kanmu a musulunci. Tsarin Allahu shine zai samar mana adalci. Turawa ne suke ɗaukar nauyi na ta'addanci, su ne suka ƙirƙiri bandit, Boko Haram, kidnafanci, kuma sai suka jingina wa musulmi tsabar shedanci. Burinsu su rusa addinin Islamu cikin zuci, domin musulunci shine addinin kwatar yanci. Su kuma 'yan mamaya ne, ba su da ruhin adalci. Ba su tsaya nan ba ma, da jininmu suke yin dillanci. Kullum sai sun kashe musu, sa mana bom a masallaci. Kaico subhanallah, kalu inna lillah, sun mana filla filla, an kashe yara suna bacci. Babbar hanyar da ta kai su ga nasara kan mu kabilanci, sun sa mana rarrabuwar kai hatta a cikin musulunci. Ba mu amsa sunan Islam sai sunna ko Shi'anci. To ba wai maza ba, haɗin kai ke da muhimmanci.
To kun ga shi manzo Allah shi ya kafa al'umma ne ba bisa kabilanci ba, bisa kabilanci aka kafa al'umman nan ba. To amma yanzu bature wanda yake asasin kasashensa, daulolinsa da ya gina, Ingila, Faransa, Jamus, ina ne, Belgium, menene, akan wani asasi suka kafa ƙasashen nan da al'ummun nan? Ku gaya.
Wai su mulkin Faransa ne, nan kuma wai mu Ingilishi. To mu yanzu an yi wai an mana nation, an yi mana state. Kun san state ɗinmu? Nigeria.
Ba ma kishin ƙasar da asasin kafa ta kafirci. Nijeriya an saka sunan ne da walakanci, kuma ba ma tare da wannan tsarin na demokuraɗiyanci. Mu musulmi ne, tsarin mu wilaya ce ta faƙihanci. Turawa sun yanka ƙasashe ne don su yi zalunci, ba domin mu ba, sata suka zo yi da ta'addanci. Shi yasa suka rarraba al'ummar mu da sunan 'yan ƙasanci, suka sa mana dokokin da suke saɓa wa shari'anci, suka ƙona kitabullah, suka cire tutar Allah, suka sa mu cikin wahala, ga yunwa ga kaskanci. Nijeriya ba ta da wani asasin adalci, ba mu buƙatar ta tunda tana bisa turbar kafirci. Sai mun kafa tamu gwamnati jamhuriyar musulunci, sai Islam ya yi iko da mu ne za mu ga adalci. Mu haɗe kanmu musulmi duka, mu daina ƙabilanci, Shi'a, Sunna, Fulani, Hausawa, mu yi zumunci. La ilaha illallah, mu haɗe kanmu a musulunci. Tsarin Allahu shine zai samar mana adalci. Ba wai cewa muke tilas kowa ya yi musulunci, amma kuma wajibi ne mu kafa hukumar adalci. Tsarin Allah da Annabi, Ƙur'ani mai inganci, shine dokar da za ta riƙe mu da kyau ba ha'inci. Ai yanzu akan wani tsari ne muke, tsarin kafirci, kuma kun san nahiyar mu musulmi ne a cikin ta yawanci. To mu ma za mu kafa hukumar tsarin musulunci, su ma su kasance a cikin ta su more duk 'yanci. La ikraha fi dinillah, har Kirista zai ci daula, kuma za su aminta walla tunda suna son adalci. Musulunci ɗaukakakken addini ne mai 'yanci, ba a mulkarsa sai dai shi ya yi mulkin adalci. Luɗufi, tausayi da jin kai ga musulmi da Kiristoci. Adalci za ya wanzar a tsakani, ba zalunci. Labbaika Imamu Zakzaki, jagora mai adalci. Bai'ar mutuwa muka yi maka, ba ma ɗaukar kaskanci. Sai dai a kashe mu, amma mun tsani tsarin kafirci. Kuma mun ɗau azamar ruguza shi da shi da ƙabilanci. Ba juyin gwamnati ne manufar mu ba, juyin musulunci. Canza tunani da tsarin al'umma.